Wata ƙwayar cuta ce ta virus, ‘yar ƙaramar ƙwayar cuta mai tsitsiya wacce take haddasa zazzaɓi mai ɓullar jini wanda muke kira da turanci viral hemorrhagic fever, wato zazzaɓi mai sa zubar jini a jiki, da kuma wani zubin yakan zo da wasu alamu ba za lalle ne ayyanannu ne ba, kamar su mura da mashaƙo, maƙogwaro ya riƙe da makamantansu, da kuma kasa numfashi sosai.
Ta waɗanne hanyoyi ne ake kamuwa da wannan zazzaɓi?
Asalin ciwon ana samun sa ne daga wurin ɓeraye, musamman ɓera da ake kira multimammate rat. A ɓera kala-kala ne, akwai yanzu kamar dabbobi, idan da za ki duba irin nonon tinkiya, kin ga guda biyu ne daga can ƙasa wajen jela, amma nonon kariya idan kika lura a jere suke da yawa. To haka ita wannan ɓeran da take haddasa wannan, haka nonuwanta suke a jejjere irin na kariya. Yawanci akan sami wannan ɓera a daji ne ko a wajen gari a cikin gonaki, to ba irin ɓeran gida ne. Amma idan suka kamu, su ma suna harbawa hadda ɓerayen gida. To yayin da mutum ya je ko ya shaƙi ƙurar fitsarin su ko kashin wannan ɓeraye, ko kuma ya ci wannan ɓeraye, ko ya taɓa jininsu ko fitsarinsu ko danshi da yake bulla daga jikinsu, musamman wanda suke gasa ɓera suna ci, ko kuma wanda suke zuwa suna sharar sto sto ko gonaki, ƙura ta tashi mutum ya shaƙa, yana shiga ta huhu, yana shiga ta baki, yana shiga ta fata idan ma ya taɓa, musamman ya shaƙi iska hanci ko ta maƙogwaro. Yayin da mutum ya kamu da wannan ciwo na Lassa fever, idan wani ya taɓa shi, ko guminsa ko fitsarinsa ko kashinsa ko ruwan ciwon da yake fita daga jikinsa ko amai ko zawo, dukkansa zai iya sa ya kamu da wannan cuta ta Lassa fever. To shi yasa yake shammatar mutane, ba a ganewa da wuri, kafin a gane din ya riga ya yi barna. Sannan kafin a ankara, ma'aikatan jinya sun fi saurin kamuwa.
Yadda ake faɗin wannan zazzaɓi na lasa, wace illa take yi ga jikin ɗan adam?
Yana da illa da damar gaske. Duk wani wuri da ike da abin da ake kira epithelial lining yana masa barna, kuma sannan yana shiga har ƙwaƙwalwa, yana shiga koda, yana shiga kowane sashi na jikin ɗan adam ya masa illa. Amma inda illarsa ma ta fi muni shine a magudanan jini.
To kamar yanzu wani idan ya kamu da wannan zazzaɓi na lasa, yaya makusansa za su yi da shi?
Akwai matsala babba. Na farko dai, idan aka ce da yan uwa ɗan uwansu ya kamu da lasa, to su maza maza su sanar da hukuma ta asibiti. Idan a gida yake, yadda za a ɗauke shi daga gidan nan ma a kai shi asibiti, akwai dabaru da ake yi: sai an sa riga ta kariya, sai an sa safa ta hannu masu inganci, irin wannan kayan da kuke gani an sa irin na Ebola nan. To idan aka yi wannan aka kuma sa mutum akan magani, yawancin wanda aka fara ba su magani kafin ciwon ya musu barna suka rayu su warke ma. Amma dangi kada su naci su ce lallai sai an je ziyarar mara lafiya, daga nan ake ɗauko ciwon. Kuma idan ta Allah ta kasance mutum ma ya mutu, ba haka aka tsowa, to ba a son dangi su ce lallai sai an ba su gawa sun tafi da ita gida sun mata wanka, domin ko ruwan wankan gawar kaɗai idan ya taɓa mutum zai iya haddasa masa ciwon Lassa fever.